إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullah wabtagu ilaihi alwasila. Ya ku wanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya, ittaqullaha, ku ji shayin Ubangiji, ai khafu iqabahu, ku ji shayin uƙubar Ubangiji, bi an tuɗi'uhu shine ku bi shi, wannan shine taƙawa. Ka bi umarnin Ubangiji, abin da ya hana ka kuma ka hannu. Haka Maulanmu Shehu Ibrahim ya faɗa, yake cewa taƙawa shine tarku ma harramallah. Ya ce mutum ya bar abin da Allah ya haramta masa, duk abin da Allah ya ce kada ka yi to kakkai wannan abin, ka guji wannan abin, ya ce shine taƙawa. Wabtagu ilaihil wasila, sannan ku nemi tsanantuwa, ku nemi tsani wanda zai kusantar da ku zuwa ga Allah, shine ma yuqarribukum ilaihi min ta'atihi, abin da zai kusanta ku zuwa gare shi min ta'atihi, na da'ar Ubangiji. Shine aikin nan ku na fadalla ne ko ku na nafila ne. In an ce alwasila, wato shine kamar wato abin da zai kusanta ka zuwa ga Allah. Duk abin da zai zame ma tsani zuwa ga Allah, zuwa ga saduwa da rahamar Allah, wannan shi ake cewa wato wasila, tsani kenan. Shine malamai suka ce aikin nan ya zamo abu ne na fadalla wanda Allah ya wajabta ma shi, ko kuma a'a abu ne wanda zai zamo na nafila ne, wanda zai zamo shari'a bata dora ma shi ba, nafila ne. To shi ma duk wannan yana zamowa wasila ne, wasila zuwa ga Allah. In dai abin nan ɗa'a ne, abu ne wanda Allah ya yarda da shi, zai yarda da Allah, to wanne yana iya zamowa wasila zuwa ga Allah. Shine kaga can cikin hadisi Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, bawa na ba zai gushe ba yana neman kusantuwa da ni da na fulfuli. Annawafil, na filfili, abin da Allah bai dora ma ba ya zama ka riƙe shi, kai kuma kana wato kana taƙarrubi da wannan abun zuwa ga Ubangiji. Yawwa, abin nan zai iya yiwuwa misali shi zatin abin, haƙiƙar abin an rawaice shi, ko kuma a'a abu ne wanda yake aiki na alkhairi ne, amma kuma wato nassi bai zo ƙarra da wannan abin ba, tunda shi duk aikin alkhairi na annabi ne. Duk wani aikin alkhairi shugaba wato na Allah ne, na manzan Allah ne. Yanzu kaga a can cikin hadisi ya tabbata cikin hadisi sahihi, shugaba sallallahu alaihi wasallama yana bayanin wato abubuwan da suke da'a ne, ma'ana sadaka ne. Kaga yana cewa kullu tasbihatin sadaqatun, dukkanin tasbihi sadaka ne. Sai ya ce wal kalimatu tayyibatu sadaqatun, ita kama kalma wadda take tsarkakakkiya, wadda take yardar jiya gurin Allah da manzon Allah, ita ma sadaka ce. In dai ya zamo za ka furta wani abu irin su Bishir bin Mufaddal, kaga karini ne su Imam Malik, a rana ɗaya raka'a 400 yake yi na sallah, kullum raka'a 400 yake yi. Irin su Imam Ahmad ibn Hanbali, shi kuma abin da yake yi na sallah raka'a 300 yake yi kullum. Daga baya sanda ya haɗu da sha'ani na masu mulki suka zane shi, dubi irin jalala tasa, Sai ya kasa yin wannan 300, sai ya koma yana yin 150. Irin su Ali Zainal Abidin na jikan shugaba sallallahu alaihi wasallam, abin da yake yin sallah kullum raka'a 1000, 1000 yake yi. Wanda kuma in ka duba za ga kaga duk wannan abu ne suke yi dan wani zame musu tsani zuwa ga Allah. In ka duba a ƙarni na sahabbai, a can ƙarni na sahabbai, lokacin da sai na Umar suka kafa sallar tarawihi, ai sallar raka'a 20 suke yi, raka'a 20. Daga baya sai suka zo suka mai da ita raka'a 39 su a Madina. Su kuma Maka sai ya zama suna yin raka'a 20 ɗin, amma duk raka'a huɗu sai su je sai su yi ɗawafi. Su ma da Madina haka suke yi. To saboda su babu inda su je su yi ɗawafi, sai zama sai suka ƙara raka'a huɗu huɗu duk bayan gurbin huɗu, sai ya zama raka'a 36. In ka haɗa da uku shafa'i da wuturi zai zama 39. Wanda kuma ka sani sai da Aisha wato a cikin hadisi abin da ta ce, shugaba sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin sallah na sallar dare tahajjudi sama da raka'a 11 ko 13 ba. Amma su kuma wayannan manyan bayan Allah duk suke yi. Dan me? Saboda ai tunda ya faɗa iklifu min al'amali ma tudiquna, hadisi sahihu, kowa ya je kallafa wa kansa aikin da zai iya. To su za su iya. Kai yanzu raka'a 20 goma ma da kyar kake yin ta, amma kaga irin sayyidina al-abidi na manyan shirafa raka'a 1000 yake yi. To duk wannan abubuwa ne wanda suke dan ya zama ma tsani zuwa ga Allah. Irin soyayyar bayan Allah, ka so na Allah, ka so musulmi, shi ma duk wannan yana zamowa abin da zai zamo tsani zuwa ga Allah. Tunda kaga a cikin Sahihu Muslim, a cikin babul kitabul imani, ai babi ya yake cewa babu bayani annahu la yadkhulul jannata illa almu'minuna wa anna mahabbatul mu'minina min al-imani, cewa ba mai shiga aljanna sai mumine, kuma soyayyar mumine imani ce. Ya kawo hadisin shugaba sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabu. Ba za ku sai kun yi imani tukunna za ku shiga gidan rahamar Allah, kuma ba za ku taɓa yin imani ba sai an samu soyayya tsakaninku. To ka sai ka so mumini, ka so wani na Allah mutumin kirki, shi ma na yana iya zamo ma abin da zai zamo tsani zuwa ga Allah. Da sauran ayyuka na alkhairi kamar sadaka, sallah, su karatun alkur'ani da sauran abubuwa kamar yadda muka bayani, farilla ne ko nafila. Wajahidu fi sabilihi, sannan ku yi jihadi, ku yi yaƙi fi sabilihi ay li'ila dinihi, saboda ɗaukaka addinin Allah. La'allakum tuflihun, ko cewa ku tafuzuna za ku samu rabo. Yawwa, shi jihadi a nan wato akwai jihadi na ƙital mushrikina wanda za a yi domin ɗaukaka addinin Allah. Akwai sharaɗansa, akwai yadda ake yinsa, duk shari'a ta yi bayani. Akwai kuma jihadi, jihadin nafs, shine jihadi wanda za ka yaƙi da son zuciyarka, wanda kuma za ka yaƙi da shaiɗan, shine ka yaƙi da kanka, sharrin kanka da kuma shaiɗani, shi ma wannan jihadi ne. Shi yasa a cikin hadisi kaga can yake cewa wala ala inna fil jasad mudghah idza salaha salaha al jasad kulluhu wa idza fasada fasada al jasad kulluhu ala wa hiya al qalb. Haka shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, a jiki akwai wata tsoka, in fa wannan tsokar ta gyaru dukkan fa jiki ya gyaru, idan ta ɓaci kuma komai fa ya ɓaci. In dai ita zuciyar nan ya zama ta ɓaci kuma komai sallaka, to ka samu daman ihlasi ba, ba za ta baka ka ji tsoron Allah ba, nafsu ba za ta baka ka samu soyayyar shugaba ta haƙiƙa ba. In dai da nafsu, nafsu ita za ta gada ma da girman kai da kwafe da hassada da jin nini ne da takama da nasaba ko takama da dukiya ko takama da ibada, ka dinga jin ai kai mai ibada ne. Ita za ta sa ma raina mutane, ita nafsu ita za ta sa ma riya. To dukka yaƙi wannan, sai ka yaƙi wannan kutu, shi ma wani jihadin ne wannan mai zaman kansa, wanda wannan shi jihadin in ma baka yi shi ba, ita nafsu in ta jirinjaya kanka to wuta take kai mutum in baka fi ƙarfin nafsinka ba. Shi yasa za ga wato in an ce sufanci A taƙaice ba wani abu ne sufanci ba, gyaran ita zuciyar. Gyaran zuciyar, yadda zuciya za ta tsarkaka, karbu da hikidu da hassada, ya zama zuciya ka sadu da Allah lafiya kalau, an samu ikhlasi, an samu tsoron Allah, an rabu da girman kai, an rabu da riya, an rabu da wannan da mai ahadari yake faɗa wasu alkazubu wal khiyanatu ɗin nan da ya ji wanda su duk ya zama nafsin ka ta rabu da wannan illar, shine sufanci. Kuma duk ɗuruku abin da suke nema su go ɗariƙa da ake abin da take nema ta goge wa mutum kenan wannan miyagun ɗabi'un na nafsu. Ita ma tarbiyya ba ake cewa tarbiyya a gurin sufaye, wannan shine ka rabu da wato mugwayen ɗabi'u na nafsinka, ba wai wani abu ba. Allah samu dace. Na'am.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu la yabtadu bih. Haƙiƙa wa'annan da suka kafirce wa Allah, da a ce duk abin da yake ƙasa ga baki ɗaya zai tabbata ya zama nasu ne, liyabtadu bihi min azabi yawmil qiyamati, a ce duk abin da yake ban ƙasa zai zamo nasu ne, wa mislahu ma'ahu, da kwatancinsa a tare da shi, ya zamo za su fanshi kawunansu da shi min azabi yawmil qiyamati, daga azabar ranar alƙiyama, ya zama duk abin da suke da shi na wato abin da yake duniyan nan nasu ne ga kwatancinsa, ya zama kuma a ranar tashin alkiyama shi za su ba su fanshi kansu daga azabar rana alkiyama, ma tuqabbila minhum, ba za a karɓa daga gare su ba, walahum azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su su kafiran. Shine kaga yadda ya tabbata can cikin sahihi, hadisi sahihi, cewa a ranar tashin alkiyama za a zo da kafiri, Ubangiji ya ce da shi, yanzu inda a ce duk abin da yake cikin ƙasa dinari ne, a ce duk naka ne, za ka iya fanshe kanka da shi? Fa ya ƙulu na'am, ya ce ya Ubangiji wallahi zan fanshe kaina da shi. Fa yuqalu lahu qad kunta su'ilta ma huwa aisaru min zalika, ai an roƙe ka abin da yake mafi ƙanƙanta daga wannan, shine la ilaha illallah, ka yadda babu abin bauta da gaskiya sai Allah, amma ka ƙi. Fa Umar bihi ila nar, sai wato sai a ɗauke shi kuma sai a jefa shi wuta. Allah ka kiyashe mu, Allah ka tsare mu. Nan an kawo bayan can Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi bayani irin hassada, mugun ciwo na hassada, abin da ya faru tsakanin Ƙabilu da Habilu. Sannan kuma aka zo aka yi bayanin cewa ku ji tsoron Allah, ku nemi abin da zai kusanta ku zuwa ga Allah. To sai kuma Ubangiji ya kawo wannan ayar dan a nuna ma cewa abin da ake so ka guce wa shirku shine kufuru. Yawwa, cewa duk abin da yake duniyar fa baki ɗaya da za a baka wannan duk ba komai ba ne. Abu ka yadda da Allah shi ake buƙata. Kakka tara ya Allah da komai, don duk da abin da za a ce duk mulkin duniyar nan naka ne, alkiyama in mutum kafir ya ga irin tashin hankalin da yake ciki zai iya ba da shi akan ya tsira. Na'am. Yuriduna.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Yuriduna ay yakhruju minan nari wa ma hum bikharijina minha. Su kafirai suna burin wato fitowa daga wuta, su ga sun fita daga wuta, wa ma hum bikharijina minha, amma ina su ba masu fita ne daga cikin ta ba. Walahum azabun muqim, azaba madawwamiya kuma ta tabbata gare su. Allah kiyaye mu. Na'am.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Allah ya ce wasariqu, wanda yake sata, wasariqatu, da mace wadda ta yi sata, take yin sata, shine ya ce al ɗin nan ai mausula ce kuma mubtada ne, wali shibahihi bi sharɗi dakhalatul fa'u fi khabarihi wa huwa faqta'u aydiyahuma. Shi wanda yake sata da wanda take yin sata, dan haka ku yanke hannayensu. Ayyaminu kullum minhuma min alku'i, shine daman kowanne daga ku'u. In mutum ya sata, tashin farko ku'unsa nan za a datse masa tukunna na dama. Wa bayyanatu sunnatu, sunna ta bayyanar cewa annal lazi yuqda'u fihi rubu dinarin fasa'ida. Sunna ta bayyana cewa abin da wato satar da mutum zai yi a datse mara hannu shine idan mutum ya sati wato rubu dinarin ko dinari ko dirhami 3 na shari'a, ko abin da ya gai daidai da dirhami 3 na shari'a ko kuma rubu dinarin, to shine abin da in mutum ya ɗauka kuma sharaɗi ya fito da shi daga cikin tsarinsa, abu yana cikin hirzi ya shiga ko ya zura hannu ya je ya ɗauko shi, to wannan ne za a datse masa hannunsa na dama, daga nan kuma abin da ya sama. Amma in bai kai rubu dinarin ba ko bai kai durhami 3 ba, to ba za a datse masa hannunsa ba. Wa annahu idza ada quti'at rujuluhu yusra, da aka datse hannun na dama sai ya koma ya je kuma yin satar, to ya ce sai a samu kuma kafarsa ta dama daidai wajen idan sahu, yusra, kafarsa ta hagu afuwan, nan ma kuma sai a datse ta. Idan ya je kuma yi kuma, to kuma sai a zo hannun na hagu wajen ku'u, shi ma sai a datse shi. Idan ya kuma yi, sai kuma ita kafar ɗaya kuma kafar ita ma kuma sai a je sai a datse ta. Ya ce wa ba'da zalika yu'azzaru, bayan nan kuma idan ya je kuma yin sata kuma, to nan kuma shi alƙali ko wato alƙali, to kuma shi kenan shi ya san kuma irin abin da zai masa, wato na wanda kuma za a yi masa wato ko azabtarwa ko kuma dai abin da za a tsoratar da shi idan ya nisanti yin wannan wato ita satar. Wannan shine hukuncin Allah. Da yawa daga cikin adalu Islam sun dinga ƙoƙari su bata musulunci akan wannan hukunci, cewa an yi sata a je a kulle mutum, yaushe za a ce kawai mutum ya sata kuma a datse ma hannu, ai kamar musula ne, ko kuma zai zamo kamar daɗa kawo wato kamar maskana ko a cikin al'umma. To shine aka ba su amsa, yanzu in ba wannan hukuncin aka yi ba, shi yasa sata kuma aka ƙi daina ta. Saboda ka kama ɓarawo ya yi sata, ka je ka kulle shi, har kana ba shi abinci, a nemar kaza, a nemar kaza, yana dawowa kuma yi zai kuma komawa. Kuma yawanci ɗin shi mai faɗar haka ɗin ya ce ai yana ganin hakan bai yi masa ba, ƙarshen ta dan ba dukiyarsa aka taɓa ba ne. Ta da dukiyarsa za a je abin da ya tara a shiga hirji a je a ɗauko ta, inda za a ƙyale shi ma abin da zai na hukunci ya fi ƙarfin wannan. To za ga dai wato shi hukuncin Allah dai shi ne daidai, shi za a bi, wato komai ya zama daidai, ya zama ya gyaru. Yanzu kaucewa wannan shi yasa har yau ba a yi maganin ici sace sacen ba, kaucewa shi wannan hukuncin da Allah ya saukar. Jaza'an bima kasaba, ya ce ai wannan sakamako ne bima kasaba, da abin da sababin abin da suka tsururuta suka aikata na sata, nakalan ai uqubatan lahuma, kuma uquba ne gare su minallahi daga Ubangiji. Wallahu azizun ai galibun ala amrihi hakimu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala mabuwayi ne akan aikinsa, hakimu kuma gwani ne a cikin wato aikinsa. Na'am.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم.
Faman taba min ba'd zulmihi, wanda ya tuba, ai raja an saraqati, ya tuba ya dawo da baya ga barin yin satar, wa aslaha amalahu, ya kyautata aikinsa, fa inna Allah ya tuba alaihi, To haƙiƙa Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai karɓi tubansa. Inna Allah gafurur rahim, Allah mai gafara ne, rahimun kuma mai jin kai. Shine nan mufassir yake cewa fit ta'abiri bi hadha ma taqaddama. A cikin ta'abiri da wannan da aka kawo sunan Allah cewa Allah gafurin ne rahimun ne, to ma taqaddama irin abin da ya gabata ne a baya, ma'ana fala yasqutu bi taubatihi haqqul adami. Da ya satar ya zo ya ce ya tuba, to wannan ba zai sarayar masa da haƙƙin ɗan adam ba a wajen Allah dai ya tuba. Yawwa, min alqada'i wa raddil mali, ba zai sarayar masa yanke hannu ba ko ku juyar da dukiya. Ya sati dukiyoyin mutane aka kama shi, to kuma sai ya ce ya tuba. Eh to alhamdulillah, Allah ya karɓi tuban ka, sai mu taya ka da addu'a, amma ka dawo da mutane dukiyarsu, kuma sai a yi masa haddi. Yace bayyanatu sunnatu annahu in afa anhu qabla ar-raf'i ila al-imami saqata al-qat'u. Kuma sunna ta bayyana cewa da ya zo ya yi satar, sai kuma kafin a kai shi gurin alkali shikenan sai aka yi masa afuwa. To shine ya ce to ba za a datse masa hannu ba. Wa alaihi Shafi'i, wannan wato shine abin da Imamu Shafi'i yake kansa. Amma a gurin Imamu Malik fala yanfa'u afuhu, wato dan ya zo ya tuba mutlaqan, koda wato an kai shi gurin, gabanin a kai shi gurin hukuma ko bayan an kai shi aka samu afuwar, to wannan babu dama, sai an datse masa hannun dai. Yawwa, a gurin Imam Malik kuma bayan an datse masa din, an datse masa kusan na kuma ya jiyo da abin da ya sata din. Na'am, mu je alam ta alam.
ألم
Allah shi yake da mulkin kowa, babu wani ɗaya da yake da wata ƙwayar zarra ta mulki. Duk wani wanda za a ce yana da mulki yana in dai ba Allah ba ne, to a'a, abin nan kawai abu ne ba haƙiƙa ba ne. A'a, yanzu yanzu nan za ga shi ma yana ta kansa. In ma ka ƙyale shi, duk wanda ba Allah ba ka ce mai mulki ne, ana nan ana nan, wataran sai ka ga ya faɗi kuma sai ga ya mutu. To ina mulki kuma ga wanda dai zai mutu? Ina mulki? Ai babu mulki. Allah shine abin da yake sammai da ƙasai da abin da yake cikinsu, wannan na Allah ne, Allah shi yake mulkinsa. Shi sa sai ya ce yu'adhibu man yasha'u ta'dhibahu, yana azabtar da wanda ya so azabtarwarsa, wannan kuma adalcinsa ne, ya ƙona wanda ya ga dama. Waya ga firu liman yasha'u almaghfirata lahu, ya gafara ga wanda ya so yin gafara gare shi, duk ganin damansa ne. Idan kai aiki na alheri din, ai sai ya ga dama zai ma gafara. Idan kuma ya ga dama din, adalcinsa kuma ya tashi ya fuskance ka da adalcinsa, shikenan kuma sai babbaka mutum, wa iyaz billah, Allah ka tsare mu. Yadda ya ga dama haka yake yi. Shi yasa kaga can a cikin hadisin Bukhari yake cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake zai gaya wa aljanna a alkiyama, zai ce qala lil jannati, Allah ya ce wa aljanna anti rahamati arhamu biki man asha'u, ke aljanna rahamata ce, ina jin kan wanda na so da ke, in sa shi wanda na so. Yace kuma da wuta anta azabi u'adhibu miki biki man asha'u, ke kuma azaba ce, ina azabta wanda na so da ke. Wali kullu wahidatin minhuma mil'aha, kowanne daga cikinsu Allah ya alƙawari sai ya cika tsakanin aljanna da wuta. Shine ya ce ita wuta fala tazalu taqul, wato za ta dinga cewa hal min mazid, hal min mazid, a daɗo hatta ya za'ul jabbar qadamahu, har sai Ubangiji ya sanya wani wato kadamin sa ya mata wani tajalli tukunna, sai ta shiru ta dinga cewa qad qad qad. Yace wa ammal jannatu fa inna Allaha yunshi'u laha khalqan. Ita aljanna bacin duk yan aljanna in Allah da mun shiga aljanna, shine ya ce sai Allah ya tasu wasu mutanen su a lokacin ma zai yi su, tunda kunne kawai su ba su zo ma duniya ba, balantana su yi ibadar Allah, sai ƙara ya cika aljanna da su, ya ce su zai cika aljannar, zai jefa su gidan rahama. To ba shine gagarar
يا أيها الرسل لا
ya ayyuhar rasulu.
يا أيها الرسول لا يحزنك ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلم تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhar rasulu, ya wannan manzo, manzo wanda yake mai girma, wanda yana daga cikin irin girmamawar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake wa shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ba za ka taɓa gani a cikin Alƙur'ani yadda Ubangiji yake kiran raguwar annabawa, ya Ibrahimu, ya Adamu, uskun anta wa zawjukal janna, ya Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Ba za ka taɓa jin inda Allah ya kirawo sunan shugaba ya Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama, ba za ka taɓa ji ba. Sai dai ka ce ya ce ya ayyuhar rasulu kamar nan, ko ka ji ya ce ya ayyuhan nabi'u, ko ya ayyuhal muddassir, ko ya ayyuhal muzammil. Ya ce ya ayyuhar rasulu, ya wannan manzo, la yuhzinka ko la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri. Tunda fi'ilin zai iya zamowa da ahzana ko kuma ya zamo hazina, ko ya zamo ruba'i, ko kuma shine ahzana, ko kuma ya zamo hazina. Shine ya ce kada wa'annan da suke kaiwa da komowa cikin kafirci, ayyaquna bi sur'atin, suke afkawa cikin sha'anin kafirci, kada su dame ka ya Rasulullah. Ay yuzhirunahu iza wajadu fursatan, wato suke bayyanar da kafirci, da duk aikin kafirci suke bayyanar da shi. Wa fi'ilun, shi imani faɗi ne da aiki. Yawa sai an samu aiki na gabbai, an samu aiki na zuciya, sannan kuma an furta. Idan ka zo ka ce kawai ka yi imani, amma kuma sai a ga ayyuka habaruhum wanda malamansu suke ƙirƙirarta, sama a ƙabulin ji na karɓa, sama'una minka liƙaumin li'ajali ƙaumin akharina, masu tsananin sauraron ka ne, amma liƙaumin akharina, saboda wasu mutanen wanda suke minal Yahudi, daga cikin Yahudawa, lam ya atuka, wanda su ba su samu damar zuwa gare ka ba, lam ya atuka, da ba su zo maka ba. Wa hum ahla Haibara, su ne mutanen Haibara. Zana fihim musanani fakarihu rajamahuma fa ba'asu Quraizata liyas'alun nabiyya sallallahu alaihi wasallam an hukumihima. Wasu ne daga cikin ahla Haibara, wasu suka yi wato alfahasha a cikinsu, wanda kuma maɗaukaka ne a cikinsu, sai suka ƙi zuwa, sai suka aiko wasu Yahudawa daga cikin Banu Ƙuraiza su zo su tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallam akan hukuncin, saboda sun san cewa a cikin littafinsu a Taura duk wanda ya je ya alfahasha, in dai musadi ne, ko yana da aure ko ya taɓa yin aure, ko ita macen tana da aure ko ta taɓa yin aure, to jefe su za a yi. Su kuma al'adar su in maɗaukaki ne to ba sa yi masa haka. Sai suka aiko suke neman hukunci gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shine Allah yake bayani, yuharrifuna al-kalima alladhi fit tawrati ka ayatul rajami min ba'di mawadi'ihi, suna wato karkatar da wato abin da yake cikin Attaura kamar ayar rajamu, min ba'da ajiye zancensa, su kuma sai su dinga juyar da shi, ayyubaddunahu, suna canja shi. Yaquluna, suna faɗa liman arsaluhum, ga wayanda suka aiko zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, in utitum hadha, amma in ya dace da son zuciyarku to wannan ku karɓe shi. Idan to me yasa suka aiko?
Sun aiko gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, amma so suke a musu hukunci da abin da yake son zuciyarsu ne, saboda daman su haka suke yi su a can Banu Isra'ila, kamar yadda zo cikin hadisi, wato shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma ahlaka man qablakum kanu idza saraka fihim sharifu tarakuhu wa idza wato saraka fihim da'ifu aqamu alaihi alhadda. Yana daga cikin abin da ya halakar da waɗanda suke gabata, idan wani maɗaukaki ya je wato ya yi sata, to wannan sai su ƙyale shi. Idan ma alfasha ya yi, gashi jefewa ne, abin da su masa sai masa bulala, su ɗan sa shi, su ɗan shashafa masa wani baki, a zuwa ɗan kewaya da shi, ba za su jefe shi ba in maɗaukaki ne. Amma in wani ƙasƙantacce ne mu daga cikin talakawa yi, to yanzu nan sai a tsaye masa da haddi. To yin haka yana halakar da al'umma. An san mutum mai alfarma ne ya laifi, sai a danne laifin. Amma in maɗaukaki ne, talaka daga ya yi laifi, yana satar kaza, kazan nan zai sata, sai a yanke masa wasu kwanaki ko wasu watanni a gidan kaso. Shi kuma ga maɗaukaki can, ga babba can, ya yi satar da ta ninka ta wannan su miliyan kaza, shi kuma sai a ƙyale shi. To shugaba ya ce wannan shine abin da ya halakar da al'ummatan da suka gabata. Har a cikin hadisin Bukhari, a gaban wannan hadisi, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce ƴata sayyidatu nisa'i ahlil janna, shugaban matan aljanna gabaki ɗaya, masalan wannan abin ya zamo ya rabu zuwa gare ta, shugaba ya ce zan tsaye da haddi gare ta. Malamai suka ce wannan wato ana tsoratarwa ne, a nuna wa kuma masu hukunci cewa fa ga yadda hukunci yake, ga yadda ake hukunci. Duk wanda ya zo da ba abin da ba shi a hukunci a gurin Allah, irin abin da Allah ya zo da shi na hukunci daidai ne da wanda da sarki da talaka, da mai kuɗi da sarki da mabiyi, da mai kuɗi da talaka, da mace da namiji, da yaro da babba, in dai Allah ya kawo hukuncinsa duk ɗaya ne anan. Yadda haramun ne gare ka kada ka yi kaza, kada ka yi ƙarya, haramun ne a gun kowa. Yadda Allah ya haramta sata da cin amana da ha'inci da ƙarya da sauran abubuwa da Ubangiji ya hana su, to yana kan kowa, akan kowa ike. In ka ga an ɗauke ma wannan, sai dai in mutum mahaukaci ne, ko kuma mutumin da ya zamo wato yana cikin halin bacci har ya farka, sai dai ko haka. Amma in ba haka ba, hukuncin Allah daidai ne akan kowa, da sharifi da da'ifi da wanda yake rarrawabi'i, duk ɗaya ne. Na'am. To shine ya ce wa illam tu'tauhu fahdharu an taqbaluhu wa may yuridillahu fitnatahu, wanda Allah ya nufin wato fitnatahu ai idlalahu, batar da shi, falam tamlika lahu minallahi shay'a fi daf'iha, ba za ka samu ikon komai ba na ije wannan batar daga Ubangiji. In dai Allah ya nufin batar da mutum, to kai ba za ka sami ikon ka ije wannan batarwar da Allah ya masa ba. Ula'ikal lazina lam yuridillahu ay yudahhira qulubahum, wa'annan su ne wanda Ubangiji wato bai yi nufin ya tsarkake zuciyoyinsu ba, minal kufuri, daga kafirci. Walau aradahu, da a ce Allah ya yi nufin haka, lakana, da sai kasance, inda Allah ya ga dama zai shiryatar, sai shiryatar da su. Lahum fid dunya khizyun, dan haka wulakanci ya tabbata gare su a duniya, shine zullum bil fadihati, kaskanci da jin kunya da kuma ɗora jizya ya tabbata gare su, su wa'annan Yahudu. Walahum fil akhirati.
أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين.
Samma'una likazibi, ya ce su masu tsananin sauraro ne ga ƙarya, akalu na lusuhuti, masu tsananin cin haram.
Shine ya ce ayil haram, wato shine haram. Shi an kirawo an ce masa as-suhut. Asalin as-suhut alhalaku kenan, halaka kenan, halaka kenan. Ma'ana yusitu bi ta'ati, yana tafiyar da da'ar Ubangiji. Shine can inda Ubangiji yake cewa fa yushitakum bi azabin, sai Allah ya tafiyar da ku, ya tumfuke ku, ya halakar da ku da azaba. To shine suhut kenan, haramun kenan, zai tafiyar da ya halakar da mutum. Shine kamar kamar rashawa kenan, kamar riba. Wannan duk suhutu ne, da irin abin da za a ba wa mutum don ya karkatar da wani hukunci na gaskiya. Duk wannan wato suhutu ne. Yawa shine can kaga cikin hadisin Abu Dawud, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'anar lahur rashi wal murtashiya. Allah ya tsine wa duk wanda yake ba da rashawa da kuma wanda aka ba wa rashawar. Duk wannan Allah ya tsine musu. Shine kaga hadisin nan na Ibn Lutubiya, wanda hadisin Bukhari da Muslim ne. Kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aike shi zuwa karɓo jizya da su sha'anin ko zakka ne zai je i karɓo. Da ya je karɓowa, sai aka bayan an bashi haƙƙin Allah da manzon Allah da zai kawo, to kuma sai aka bashi wani abu na goro. Wannan kuma gashi nan an dan baka wata yar gora ne aka baka. Da ya zo sai kawo shugaba ya ce wannan shine wanda aka ce mu kawo, wa hadha uhdiya li, wannan kuma hadiya ne aka bani, gaisuwa ce aka bani. Shugaba ya ce halla da lasa fi baita abihi aw ummihi fayara ay hudalahu amla aw kama qala. Me ya hana ya je gidansu ya zauna, gidan babansa ko gidan babansa ya zauna, ya ga za a bashi wannan gaisuwar da aka bashi? Sai da aka dora shi kan aikin hukuma kuma za a bashi? Haka shugaba ya faɗa. Ya ce to ya kiyaye kada ya zo ranar alkiyama in raƙumi ne yana ɗauke a kansa yana kuka, in awaki ne haka zai to da su, duk yana ɗauke da su. Yasa akwai tashin hankali, wa akwai tashin hankali. Allah ka tsare mu. Yawa shi sa kuma ba abin da yake lalata al'umma irin karɓar rashawa ko karɓar cin hanci. Wannan lalata al'umma yake yi. Yawa ko tsinuwar Allah da manzo Allah take kan wanda suke haka, ai kaga ya isa ya zama wannan abin ya taba mu, ya zama duk mun zama wani iri, kowa ka gani yau cikin tashin hankali yake. To an kauce wa tsarin Allah da manzon Allah, ba dole mu shiga cikin tashin hankali ba. Allah dai ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu, kuma Allah kuma ka gyara mana, kai mana liɗifi. Fa in ja'uka, idan suka zo ma ya Rasulullahi, litahkuma bainahum, domin ka hukunci tsakaninsu, fa hukum bainahum aw a'rid anhum, kai hukunci tsakaninsu ko kuma ka bujira ga ka rabu da su. Yace wannan wato shi zaɓin da aka bayar mansuhun ne, wato an yi nusu hassa da can faɗinsa da yake cewa wa an hukum bainahum al'ayata. Wa in tu'rab anhum, idan ka bujira gabarinsu, falan yadurruka shay'a, ba za su cutar da kai ga komai ba idan ka bujira gabarinsu. In hakamta bainahum, idan kuma kai musu hukunci, za ka yi musu hukunci, fa hakum bainahum bil qisti, to kai musu hukunci da adalci. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, haƙiƙa Allah yana son wanda suke al muqsitina, ay al adilina fil hukumi, ay yusibuhum. Allah yana son wanda suke masu adalci a cikin hukuncinsu, Allah yana son su. Shine kaga can inda yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabina. Ku wanda kuka yi imani, ku zamo masu tsananin tsayawa da adalci, kuna masu shaida da Allah. Adalcin nan ya zamo ko da akan kawunan ku ne ku yi adalci, ko akan iyaye ne, wal aqrabina, ko kuma makusanta. Can wani waje yana cewa kuma a farkon Ma'ida, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada gaba da mutane ya ɗauke ku ku yi musu adalci. Idulu, ku yi adalci. Dan kana ƙin mutum, kada wannan ya ɗauke ka kuma ya zama ba za ka yi masa adalci ba. Na'am, mu je.
Wa kaifa yuhakkimunaka.
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Yace wa in tu'rid anhum falan yadurruka shay'a in hakamta fa hakum bainahum bil qist inna Allaha yuhibbul muqsitina. Wa kaifa yuhakkimunaka ya rasulullah, ta yaya za su dinga kawo ma hukunci wa inda hum tauratu, alhalin ga attaura a tare da su, fiya hukumar layi, a cikin attauran nan kuma akwai hukuncin Allah bin rajam, ta hanyar rajamu. Shine ya ce istifhamu ta'ajjubin, nan istifhami ne na ban mamaki. Ya za a yi ga attaura a tare da su, sun duba sun gani sun ga hukuncin Allah a ciki, kuma su zo kuma su kawo maka hukunci? Sun ma ya tawallauna, sannan kuma su sai su juya da baya, min ba'ad zalika, bayan haka, bayan wannan hukunci, wa ma ula'ika bil mu'minina, wayannan ba su zama mumine ba, ba su zama masu ba da gaskiya ba. Na'am.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Inna anzalna Taurata fiha hudan, haƙiƙa mu mun saukar da attaura, fiya hudan min dalalati, a cikinta akwai shiryatawa daga bata, tana shiryatawa ga barin bata, sannan wa nurun, ga kuma haske a cikinta. Shine ya ce bayanun lil ahkami, bayanin hukunce hukunce, ya hukum bi hannabiuna min bani isra'ila alladhina aslamu in qadu lillahi lillazina hadu. Annabawa da suke cikin banu isra'ila, ya hukumu biha, suna hukunci da ita, alladhina aslamu, wa'annan wanda suka jawo zuwa ga Ubangiji. Tunda duk yawanci annabawan da ake cikin banu isra'ila duk suna zuwa ne akan tajdidin ita attaura, suna jaddada attaura. Annabawan da suka zo bayan Annabi Musa, lillazina hadu, suna yin hukunci ne ga wa'annan wa'anda suke cikin wato su Yahudu, suna yin hukunci gare su, warrabbaniyuna, da kuma wa'anda suka malamai daga cikinsu, wal ahbaru, shine ya ce alfuqaha'u, su ne dai malamai masana daga cikinsu, bi mastuhfizu, ai bi sababin ladhi ustuhfizu, ai istawda'uhu istahfazahum Allahu iyahu, da sababin abin da aka ba su kiwonsa, ai aka ajiye musu su, Ubangiji ya ba su kiyaye min kitabillahi, na littafin Allah. Ubangiji ya ba su cewa da su kiyaye ita a taura, su kiyaye littafin Allah a taura daga kada su canja shi, kada su caccanja abubuwan da suke cikinsa. Kaga ita a taura da aka saukowa da banu Isra'ila, Ubangiji ya gaya musu cewa kada su canja abin da yake cikinsa, kada su jirkita ta. Saɓanin shi kuma Alƙur'ani, shi Alƙur'ani Allah shi ya ɗaukar wa kansa kiyaye shi, inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizuna. Shi sa ba yadda ba a yi ba a adawul islam su canja Alƙur'ani, amma abin yaƙi. Allah ya kiyaye Alƙur'ani, harafi ɗaya ba za a iya canjawa cikin Alƙur'ani ba. Wannan Allah shi ya kiyaye littafinsa. Wa kanu alaihi shuhada'a, kuma gasa sun kasance masu shaida ne a kansa, akan shi littafin, sun shaida cewa annahu haqqun, cewa shi gaskiya ne. Fala takhshawun nasa, Don haka kada ka ji shayin su mutanen nan, su ne wato kada ka ji shayinsu fi izhar ma indakum, cikin bayyanar da abin da yake gurinku, min na'atin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga wato siffar shugaba sallallahu alaihi wasallama, wa rajami, da kuma rajamu, wa gairihi ma, da wasunsu. Ku Yahuda, kada ku ji shayin, wato kada ku ji shayin mutane gurin bayyanar da abin da yake gurinku na siffar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ku Yahudu, kada siffofin shugaba da suke ciki kada ku ɓoye su. Wa hashauni, ni kaɗai za ku ji shayi, in ji Allah, fi kitmanihi, a cikin ɓoyewar. Wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kada ku musanya wani ɗan tamani ɗan kaɗan bi ayati, da ayoyina, wani ɗan amfani ɗan kaɗan a ce ku canja shi da ayoyin Allah, kada ku yi haka. Minar duniya, na duniya, ta hudunahu ala kitmaniha, da za ku dinga karɓar wani ɗan abu ƙalilan, wani amfani ɗan kaɗan, don ku ɓoye abin da yake cikin Attaura na gaskiya, wanda ga siffar shugabanin kun gani a ciki. A Attaura ba abin da ba a faɗa ba na siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai yi hukunci ba da abin da Allah ya saukar na gaskiya, fa ulaika humul kafiruna, wa'annan su ne kafirai. Yawwa, su ne kafirai wanda ba su yi hukunci da wato da abin da Allah ya saukar ba. Kaga yana daga cikin ayoyin da za ga wato Shehu yana in ya zo wannan ayar har kuka za ka ga yana yi, yana duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, yana tausaya wa al'umma, yana tausaya mana irin halin da muke ciki a yanzu. To Allah ya samu dace, Allah ka gafarta mana. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wala khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila sirat mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
فاتحة.